Kuma ba a zama a gaban idon miji, a gaban miji ana zazzare ido. Mai gida, wannan fa, wannan, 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 wannan. Ba a zama. Idon ko da kina da zara ido haka, sai ki dan limshe idon ki, sai ki dan haka dai. Haka ke yi. Ku in kun yi ma mazajen ku, in sun yi dariya, umra za a ba ku lada. Ba ku zo ku samu ladan umra? An rama ɗan ƙara aya.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Idan an karanta Alƙur'ani tsakanin waɗanda ba su yi imani da Allah ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda su suna ce mishi Muhammadu, mu kuma muna cewa Muhammadun Rasulullah. Ba su yadda Allah ne ya aiko shi ba. In ma sun yadda, suna ganin in sun bi shi, wato abun nan kabilansu, shugabancin kabilansu zai ƙwace a hannunsu, za su zama suna bin manzan Allah. Don wannan hasada da gaban sai zama ba sa so su manzan Allah ya zama ma sun yadda shi Rasulullahi ne. To wannan sai Allah yana saka in ana karanta Alƙur'ani sai yana zama hijabi. Wato duk daɗin da Ƙur'ani ake karantawa, ka ji Ƙur'ani ram don kana da imani ne. In baki da imani, ko an karanta Ƙur'ani ba za ki ji daɗin shi ba. Kin gane? Ba za ki taɓa jin daɗin Ƙur'ani ba. An rama ga an rama, mun je muna karatu a wani wuri a MSS. Wani ya ce kai, ba musulmi ba ne, ya ce kai, mun koro wata kisa, ya ce kai, wannan Ƙur'ani kai yana da daɗi. Ya zo kuma ya zo yana ji, muna tare da shi a wajen ana karatu, kuma ba musulmi ba ne. Shi da kanshi ya ce Ƙur'anin da daɗi. To ke kuma yanzu ana karanta Ƙur'ani ma surutu kike yi, baki damu ba ma, ba kya ma jin daɗin Ƙur'ani, wato haushi kike ji. Allah ya muku albarka.
آمين.
Kace wai me?
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Su Amru bin Hisham, su Umayyatu bin Khalaf, su Annadar bin Haris, Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, manya manyan Qurayshawan nan, Allah ya ce mun sanya shamaki. Wannan Alqur'ani in ana karantawa an saka wani rufi a cikin kunnensu, madadin ka ji imani su ba sa jin imani. Abin da suke yi ma fushi ne, suna huci, ba sa so a dinga karanta Qur'ani. Yaya manzon Allah zai zo ya dinga karanta Qur'ani, ga su a Darun Nadawa yana karanta Qur'ani, har waɗansu ma za su ce sun ji santin Qur'ani. Waye ma ya bashi izini ya zo ya? Su ne da gwamnati, su ne da Makka, Makka na ƙarƙashin su, ga kuɗi, ga mulki, ga iya faɗa da doki, ga iya faɗa da takobi, ga kuɗin kasuwanci na tycoon business, ga kuɗin kasuwanci na international business, ga ainihin 'ya'ya, ga ainihin mata Larabawa jajaye masu dogon gashi, ga gidajensu suna nan kusa da Kaba, su suke sarrafa Kaba inda suke so, sun aje gumaka a cikin Kaban, maza da mata, gumakan na ƙarfe, na itace sun aje, ana shafa mishi zafaran. Waye zai zo yana karanta musu Alƙur'ani? Shi waye ne? Sai me?
وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Inda za a kira Ubangiji shi kaɗai ne a cikin Alƙur'ani aka ambace su, wato ba abin da yake ƙara musu, wato sai dai gudun Allah, wato sai dai gudun Alƙur'anin nan, sai dai bata su ɓuya, wato madadin Ƙur'ani ya shirya da su, in ana karanta musu ba sa ganewa, sai dai gaba, sai dai fushi.
نحن أعلم بما يستمعون به.
Allah ya ce nanu a'lamu, mun fi kowa sani, nanu usulubul azma, mun fi kowa sani waɗanda suke sauraron Alƙur'ani masu imani.
إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Wato lokacin da manzon Allah yake karanta Alƙur'anin sai su dinga ganawa, suna cewa wannan wato mutumin da aka mishi sihiri, sihiri ne yake karanta Alƙur'ani, ai wannan Alƙur'ani sihiri ce, ba komai ba ne wannan Alƙur'ani. Sai su dinga ganawa, suna tattaunawa, suna cewa yanzu kai ka ji daɗi? In ya ce ya ji daɗi, sai ce a'a ban ji daɗi ba. Kai ka ji daɗi? A'a ban ji daɗi ba. Daga cikin izgili da suke mishi, in an faɗi maganan aljanna sai ce wai a musu bil, nawa ne kuɗin aljannan, za su yi karo karo sai a saya aljannan, amma za su ba mu wanda suke so, wanda ba sa so kuma ba za su ba shi ba. Sai menene?
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Allah ya ce unzur, ka duba ka gani, kaifa baraba, wato yadda muke buga misalai, duba ka gani, kalla ka kalla yadda muke buga misalai a cikin wannan littafin Alqur'ani.